Shekara 200 da ta gabata, Haiti ta sami 'yanci daga Faransa, lamarin da mutane ke ganin ya kawo naƙasu ga ci gaban ƙasar. A ranar 1 ga watan Janairun 1804, bayan samun galaba kan sojojin Faransa, baƙaƙen fata sun ƙwaci 'yanci da ƙarfi, sai dai da dama a ƙasar ba su aminta da su ba. Manoma fararen fata sun rasa dukkanin abin da suka mallaka. Bayan shekara 20, Sarkin Faransa Charles na Goma ya sanya sharaɗi domin amincewa da 'yancin Haiti, dole ƙasar ta biya salallan zinare miliyan 150 ga 'yan mulkin mallaka. Sakamakon tare hanyoyin ruwa, shugaba Jean Pate Boyer ya amince da sharaɗin. Wannan shine mafarin matsalar. A cewar masanin tarihi a Haiti, Biobrun Adion, kasan farko na biyan bashin silalla miliyan 30 ya kai ninki shida na kuɗin shigar Haiti a 1825. Wannan ya tirsasa wa Haiti ciwo bashi daga bankin Faransa. A ƙarshe Haiti ta samu nasarar biyan bashi a 1883. Alal misali, a 1911 duk wani haraji na dala 3 da Haiti ta karɓa kan kofi da ke zama babbar hanyar kuɗin shigarta, to dala 2 da santi 53 na tafiya ne wurin biyan bashi ga Faransa. A shekarar 2022, binciken jaridar The New York Times ya kiyasta cewa darajar abin da Haiti ta biya ya kai dala miliyan 560 a yanzu. A cewar masanin siyasa Frederick Thomas, mafiya yawan bashin da Haiti ta biya an yi amfani da shi ne a Faransa. Asarar tattalin arzikin da ƙasar ta yi ya ta sama dala biliyan 21 zuwa dala biliyan 115. Shin ina batun aminta da 'yancin Haiti? A shekarar 2003, shugaban ƙasar Haiti Jean Bertrand Aristide ya buƙaci a yi bincike kan wannan batu. Tun daga wannan lokaci ƙungiyoyi suka fara kiran a biya diya. Wannan kira ya samu goyon bayan shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi alƙawarin samar da wasu ayyukan ci gaba a Haiti a lokacin da shugaban riƙon ƙwarya na Haiti ya ziyarce shi a Janairun 2025. Shin ya kamata Faransa ta biya Haiti diya?